حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To me Annabi Sulaiman ya a wannan lokaci?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Kun ga tun wasu sifofi guda 15 da ake so shugaba jagora ya siffanta da su domin shugabancin sai ya zama miƙaƙƙen shugabanci ba tare da an samu matsalar da za ta halakar da shi duniya da lahira ba. Allah ta'ala ya samu dace, ba mu ikon kiyayewa. Abu na farko, malamai annabin su mutanen ne yake gaya musu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato ainihin Ɗaluta ya zamo shine shugaba a kanku, har suke challenging, suke mamaki ta yaya za a ɗaukar wannan wanda ba kowa ba, baya da kuɗi, ba ɗan babban ƙabila ba, a shugabantar da shi akan mu. Me yasa?
الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك يشاء والله واسع عليم.
A takbir. Kun ga duk bayan sun gama gewaye gewayinsu na ganin cewa wannan bai cancanta, wato kasancewarsa mai ilimi kuma mai lafiya ta jiki. Da wannan malamai suka ce quality na farko da ake so ga shugaba ya zamo mai ilimi. Shi yasa annabawan Allah da Allah ya turo su gaba ɗaya a ban ƙasa, kasantuwarsu shugabanni, leaders, sai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta. Ya abati inni qad
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Yaqubu shi ma sirrin kenan. Allah ya ce innahu la
وإن
wato ya zamo mai ilimi saboda samun cikakkiyar damar da zai mulki al'ummarsa. Annabi Dawud da Annabi Suleiman wata rana suna zaune, sai wasu mata guda biyu suka kawo ƙara. Ai in ba mu manta ba, alarama, su ma Allah madaukakin sai bai iya wannan hukunci ba. Haka matsala ce ta ilimi. Shugabanni ana da buƙata quality na farko su zama masu ilimi. Allah ta'ala ya samu dace. Sifa ta biyu, su zama masu tausayi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wani lokaci nakan yi niyyar tsawaita sallah in jakar shugabanci. Tausayi yana da tasiri hatta cikin dabbobi. Tururuwa ce take jagoranta al'umma, kasantuwa ta san ita ce shugaba, duk abin da ya sami al'ummata kanwa zai dawo? Kanta zai dawo. Ta fito da rundunarta tana tafiya, kawai sai ta ji motsi, ta hangi bataliyar Annabi Suleiman tahi. Nan take sai ta fara yi wa mabiyanta huɗu ba. Karatu yana cikin Suratul Namli.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To me Annabi Sulaiman ya a wannan lokaci?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Kun ga tururuwa ce da ta san haƙƙin al'umma ta yana wuyanta. Tana jin motsin Annabi Suleiman sai ta ce, "Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum." Ya ku tarun tururuwa mabiya, kowa ya sheƙa da gudu ya shige cikin gidajensa. Ga Annabi Suleiman nan da tawagarsa, kada su zo su tattaka ku, su karkashi na kashewa, alhalin su ba su sani ba saboda ba sa ganin ku. Me wanda yake nunawa? Tausayi ne ga al'umma ta ko rashin tausayi? Tausayi ne. Saboda haka ana buƙatar shugaba ya zamo mai tausayawa ga al'ummarsa. Akwai misalai da yawa, amma saboda yanayi na lokaci za mu iya barin wannan gaba a daidai haka. Allah Ta'ala ya ba wa shugabanninmu ikon tausaya mana. Abu na uku da ake so shugaba ya siffantu da shi, ba a so shugaba ya zama yana karɓar kyauta daga mabiyansa. Ba a son shugaba yana karɓar sadaka. Alƙali ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, ɗan majalisa ne, hakimi ne, yi ƙoƙari duk wata kyauta da a hannun mabiya ka nisance ta. Kai hatta mai karantarwa, mai wa'azi, idan da hali in kana iya wadatuwa da abin da kake da shi, kada ka karɓi abin hannun kowa. Ya zama kana da wadatuwar da in kuɗin mutum suna taɓu sama da ƙasa, ba za ka iya shimfiɗa masa hannu ka ƙasƙantar da kanka cewa a taimake ka akan personal abin da ya shafe ka ba. Allahumma sai dai kila abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi wa, abin da ya shafi al'umma, wanda shi wannan ba laifi ba ne. Matsayinka na musulmi, matsayina na musulmi, aikin addini ya taso sai mu tallata wa juna don a ƙarfafa, ba laifi. Domin yanzu hatta wannan da'awar da muka fito, akwai daga cikin 'yan uwa, Alhaji Mansur ofisa, ba ya so a faɗa amma sai mun faɗa, da shi da Alhaji Abdulrashid Bala, ba wani abu da zai taso na harkar addini da zai iso gabansu wallahi su yadda a wuce ba tare da ko dai sun ɗauke gaba ɗaya ba ko sun ba da gagarumar gudunmuwa da za ta taimaka wa tafiya aje a yi da'awa lafiya kalau aje a dawo. Yanzu haka motocin da muka zo da su, an taho da mutane sama da mutum 20 da wani abu gabaki ɗaya. Waɗannan bayan Allah su bi su suka ɗauki nauyin tahiyar. To ana so lokacin da Allah maɗan sarki ya baka dama, yi ƙoƙari ka tallafa wa addini, ka agaza wa addini da ɗan abin da kake da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa duk wanda muka ɗauki wani nauyi na shugabanci muka bashi, wanda muke biyan sa, kana da albashi matsayinka na hakimi ko ɗan galadima ko gwamna, kana da albashin da kake da shi wanda ake biyan ka, amma kuma sai kake karɓar kyauta da kuɗi da wasu abubuwa a hannun talakawa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan, wato ya sani yana miƙa hannunsa ne yana karɓar abin da yake haramun gare shi, yana cin wuta balbal. Abin da yake ci wuta yake ci. Wanda wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi na 2943. Maza Allah sallallahu alaihi ya taba aika wani zuwa wata ƙasa ya je ya anso zakka, sahabi ne. Bayan ya karɓi zakka, sai aka bashi sadakar 'yan kayayyaki kamar 'yan kaji da 'yan abubuwa, riba ƙafa. Sai ya dawo sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga haƙƙin gwamnati na da aka sani, gashi na karɓo na kawo, wannan kuma ni an ka ba kyauta aka bani. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusata, ya kira wa'azi, ya hau minbari, yayi fata-fata da shi. Ya ce, me yasa za mu shugabantar da wani daga cikin ku muna biyan shi albashi, amma ya je yana karɓar kyauta da sadaka hannun mabiya, wai har ya dawo yana cewa wannan ga haƙƙin gwamnati, wannan kuma shi aka ba personal? Ya ce, me yasa baka zauna gidan ubanka da uwarka kaga za a kawo maka kyautar ba? Ai ba su baka kyautar nan da sadakan nan ba sai da suka ga ka zama me? Ka zama shugaba ko alƙali ko jagora a kansu.
Shi yasa shugaba ko kasuwa, alkali ko shugaba ko kasuwa ba a so ya shiga, saboda kada ya samu ragin da za a rage masa, ta yadda idan rikici ya kawo ɗan kasuwan nan gaban sa ya raga masa. Ba a so alkali ya wannan. Amma sai dai malamai suka ce ga wanda ya saba tsakaninka da shi akwai kyauta kafin shugabanci, dan ya baka ba laifi ka karɓa. Amma wanda sai da ya ga an naɗa ka sannan aka riƙa kwaso kaya ana kawo maka, wallahi ka ci ka ci wuta balbal, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya kare mu. Sifa ta huɗu da ake so shugaba ya siffantu da ita shine ana so ya takaita magana da yawan surutu. Ba a so shugaba ya zama mai yawan surutu, saboda yawan surutu ga shugaba wato yana jawo masa ya yi ƙarya ko mutuncin sai zube gaban mutane. Ba a son shugaba maganarsa ta yi aikinsa yawa. Koyaushe kai magana ka ta yi aikin ka yawa. Za mu muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu gyara muku kaza, famfon kaza za mu yi muku, za mu muku titin shifilash, kowa ya biyo ya lasha. A yi ta alƙawullan da ba a iya cikawa. Ku duba ku ga Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da ya aika wasiƙa zuwa ga Bilqis, duka abin da yake cikin wasiƙan layi ɗaya ne da rabi, shike na riga an gama. Gwani ba mu aya. Innahu.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Daga wa?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku duba ku ga wasiƙa ce zungureriya, amma abin da yake cikinta kawai saboda technology na shugabanci da capacity da riƙe girma da riƙe mutunci, abin da kawai yake ciki shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai ƙara mata da
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ya ce faufau ke da mutanenki, kada ku yi girman kai a kaina, ku mun ɗagawa, ku nuna kuna iya karawa da ni, ku zo mun kuna masu miƙa wuya. Shi ke na riga an gama. Saƙo ya isa ko bai isa ba? Ya isa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa an bani takaitattun kalmomi amma masu tarin ma'ana. Manzo Allah zai faɗi magana guda, hadisi ɗaya, amma idan za a yi masa sharhi sai a yi masa sharhi sama da peji 50, kamar yadda ya tabbata wato ainihin a cikin wato ainihin hadisi ingantacce. Saboda haka ana buƙatar wato ainihin shugaba ya siffantu da takaita magana. Abu na biyar a gurguje da ake so shugaba ya siffantu da shi shine ana so shugaba ya rinka bibiyar abin da talakawa suke ciki. Ya zama kana zagaye gari, idan da hali ka rinka yin shiga burtu. Mai girma ɗan Galadima, ka yi shigar da ba a gane ka, rawanin ma ka aje, ka samu wata rigar sanyi, hular sanyi ka saka, har da kunnuwan ka ruhe, ka samu wani madubi ka ruhe idanunka, ka zagaya, ka rinka shiga cikin gari ka ga me yake faruwa. Abinda Annabi Suleiman ya yi kenan, wato na bibiyar jama'arsa, me yake kai kawo, wa yake buƙatar tallafa da agaza, agaza masa, waye ya kiyaye ka'ida a ƙarfafa shi. Shi yasa ma ya gano alhuda huda baya cikin tawaga lokacin da ya zo yana bincike. Ubangiji ta'ala ya ce wata faqata.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Kun ga da Annabi Suleiman ya zo layin tsuntsaye, su hasbiyoyi da sauransu, yana bincika, yana duba ya ga wa annan wa abbai nan. Yana zuwa sai daidai inda alhuda huda yake zama, sai ya ga wayan, sai ce maliya la aral huda huda, me ya same ni, me ya faru da ni, ban ga alhuda huda ba? Am kana min alghaibina, ko dai yana cikin dojas waɗanda ba su tsaya su yi duti. Dala inda bai bincika ba zai gane? Ba zai gane ba. Da haka ana so shugaba ya rinka bincikawa. Kuma ƙarƙashin wannan malamai suka ce akwai wani darasi. Su mabiya idan musiba ta faru a gari, ana so su ji cewa laifinsu ne, saɓunsu ne, su mai da lamarinsu ga Allah saboda Allah ya kawo musu ɗauki. Amma shugaba shi so ake yi ya ji cewa abin da ya faru na matsala a gari laifin waye? Laifinsa ne. Saboda kun ga alhuda-huda da Annabi Suleiman ya duba ya ga bai gan shi ba, duk da aikin ba nashi ba ne na matsalar ruwa, alhuda-huda shine minista na ruwa, kuma ana buƙatar ruwa, an tsaya ga jama'a suna da buƙata, ya wakilta wanda zai yi aikin nan, gaya baya nan. Amma kun ga farko ba Alhuda-huda ya ga laifinsa ba, ya ga laifinsa? Kansa. Sai ce wa maliya la'ar alhuda-huda, me ya faru da ni? Wani irin sakaci ne nawa? Me yasa na bari aka samu gibi? Saboda ya san shi Allah ya dora wa shugabanci, ba wai wannan da ya dora wa asamin cewa ka kula min da wannan gehe ba. Ina fata an fahimci wannan. Da haka shugaba ana so ya ji wannan laifinsa ne matakin farko kamin ya dora wa wani. Allah ta'ala ya samu dace, ba mu ikon kiyayewa. Abu na biyar, na shida, ana so shugaba ya tsara manufofi da dokoki da ƙa'idoji, ya zama akwai ƙa'idojin da ake bi, layuka da aka shata wanda jama'a za su wato ainihin rayu a kansu domin a samu doka da oda. Abu na bakwai, ana son shugaba ya zama yana ɗaukar mataki akan wanda ya laifi. Duk wanda ya laifi, komi girmansa, komi matsayinsa, ai me a hukunta shi. Ga a ce ai wannan ɗan sarauta ne, ga a ce wannan ɗan cikin gida ne, ga a ce wannan in ta hita mu za mu yi abin kunya. Gwara ku yi kunyar duniya da ku yi kunyar ina? Lahira. A kamo shi a hukunta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da wanda raina yake hannu ne, da faɗi madiyata za ta yi sata sai na kamo ta na yanka hannunta. Allah ya tsare Fatima, ba za ta yi sata ba. Amma me yasa annabi ya maganar sallallahu alaihi wasallam? Saboda ya tauna tsakuwa da abawa aya tsoro. Da haka akwai buƙatar kulawa da wannan. Wato ya ishe ku misali, wato Annabi Suleiman alaihi salam da ya bincika bai ga alhuda-huda ba, ai yayi alƙawalin zai hukunta shi ko? Saboda mi? Saboda yayi losing ɗin assignment ɗin da aka bashi, ya taka doka. Ya ce wallahi alƙawali ne na yi, tun da ya saba doka na assignment na nauyin da muka ɗora masa, ya ce wallahi la'azbahannahu.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Suleiman ya ce tun da dai na ɗora shi akan nauyin kulawa da wannan ƙa'idojin bai kiyaye ba, ya ce wallahi la'u'adhibannahu azaban shadid. Ya ce wallahi in ya dawo zan masa azaba, azaba mai tsanani. Azaba mai tsanani ga tsuntsu shine a fige shi. Ya ce kai aula azbahannahu, ko in ma yanka shi ga baki ɗaya a huta. Me amfanin rayuwarsa a ɗora masa shugabanci ya kasa kiyaye haƙoƙin al'umma? Ai gwara kwanansa a kabari da kwanansa ɗakin matarsa ana kashe al'ummarsa. Me amfanin rayuwarka? Ya ce wallahi ko ya zo mun da hujja wadda take amintacciya wadda za ta sa in ba shi uzuri akan wannan laifin da ya aikata. Da haka ana buƙatar shugaba ya zamo yana wato ainihin a ɗaukan mataki. Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ya ji wata mata aure tana yabon wani mutum da ake ce masa Abu Za'ib, tana yabonsa, tana masa jinjina. Da Umar, na'am, da Umar ya ji wannan sai ya aika aka je aka kamo saurayin. Sai ga saurayin yana da kyau, sai ce to da a ƙara masa muni, a yi masa kwalkwabo, a aske shi tas. Ashe kwalkwabo asali ana yi ne da saboda mutum ya yi wa ya yi kyau ko ya muni, saboda ya muni. Amma matsalar kada kyakkyawa, ana masa kwalkwabo sai ya ƙara kyau. Sai Umar ya haɗa masa kayan abinci, ya ce wallahi daga yau ka bar garin nan. Ya haɗa shi da jami'an tsaro, ya ce a kai shi Basara, kada ya sake dawo wannan garin, balantana ya fitina al'ummata. Wanda wannan kissa tana cikin littafin Kashful Asrar, mujalladi na 1, shafi na 100 da wato ainihin 3. Abu na takwas da ake so shugaba ya siffanta da shi shine ana so ya rinka bincike idan wata matsala ta zo gabansa, ya bincika. Kun ga Annabi Suleiman alaihi salam da ya ce zai yi wa alhuda-huda azaba ko yanka shi, alhuda-hudan shi kuma yana da uzuri. Da a ce Annabi Suleiman bai saurari uzurinsa ba, da an samu matsala ko ba a samu matsala ba? Da an samu matsala, domin abun da alhuda-huda ya je ya gano alkhairi ne. Me faru a ramma?
إني أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين.
Daga ina yake?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء، وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wai ya matar
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Shaiɗan ya ƙware.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل، فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Gashi ana nuna mana lokaci yayi, ban sani ba yayi daf ne ko akwai minti 1 ko 2 saura.
Ka ƙara wani.
Dot ko? To sai mu tsaya daidai na abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kuskure Allah ya shafe shi a cikin zukatanmu baki ɗaya. Wani lokaci na daban idan mun samu dama, ba mamaki mu ɗora daga inda muka tsaya. Mai girma ɗan Galadima, muna addu'a Allah ya sanya albarka a cikin shugabancinka. Allah ya sa a ce gwara da aka yi. Wannan gari na Dodoro muna addu'a Allah ya ƙara zaunar da shi lafiya, ya ƙara amintar da ku. Yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna firdaus la'ala. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
At-takbir. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai Bahaushe ya ce laihin daɗi, to wanga ba daɗi na ba, har da bulala. Ga daɗi ga ɗaci. Daɗi ne ga wanda ya aiki da abin da aka karanta. Ɗaci ne ga wanda ya jiya ya kunnen uwar shaggo. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da Malam ya karantar da mu. Hakika shugabanci babbar jarrabawa ce. Wallahi ba za ka gane haka ba sai Allah ya jarrabe ka da shi. Sannan za ka gane babban tashin hankali ne, babbar jarrabawa ce. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin shugabancin da aka ɗaura muna. Mai girma ɗan Galadima ya ma jagora a shugabancinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama sanadiyar tsirarka ranar alkiyama.